A jaridar Leadership, yana mai ishara da cewa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yana maganganu masu zafi akan siyasa, maganganun da za su janyo raba kan Najeriya da kuma suka dangane da ɗan takara wanda ya fito daga wata jam'iyya daga cikin jam'iyyu na ƙasar nan, ita ce jam'iyya wanda take ci, take mulki a yanzu. Da haka ya karkatar da akalan petition ɗin shi zuwa ga DSS cewa su binciki Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah kuma su dakatar da shi, saboda abin da yake yi zai haifar da gaba da rabuwan kan Najeriya. Tambayar da nake so in yi a nan, tun da kuke, wai shin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah shi kaɗai ne ke magana a kan siyasa a Najeriya? Wai ina fastocin da suke magana a coci-cocinsu? Ina suke? Ina fastocin da suke faɗin cewa za a kwama? Ina suke? Me yasa bai rubuta petition a kansu ba cewa za su kawo rabuwan kan Najeriya da rashin zaman lafiya a Najeriya, sai akan shi Malam Musa su Asadus Sunnah? Ɗaya kenan. Me yasa dukkan waɗanda suke maganganu daga kudancin Najeriya, ɓangaren Yarbawa ko ɓangaren mai Inyamurai, bai yi petition akan ko mutum ɗaya daga cikinsu ba? Ba akwai shugaban Inyamurai ba wanda suke gwagwarmayan samar ma kansu 'yancin ƙasarsu? Ba akwai shugaban Yarbawa ba wanda yake gwagwarmayan samar da 'yancin ƙasarsu? Me yasa bai taɓa yin petition a kansu ba, inda gaske so yake a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya, sai akan Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah? Shine abin da suke yi, muradunsu suke so su kare. Babu wanda ya isa ya ce zai sa mana ragama ko ya ce zai sa mana takunkumin yin magana akan harkar siyasa. Yanda kake da 'yanci, haka muke da 'yanci. Kai ɗan ƙasa ne, mu 'yan ƙasa ne. Kana da 'yancin ka faɗa, muna da 'yancin mu faɗa. Ba wanda ya isa ya mana takunkumi wallahi. Mu ma a waye muke. Muna da 'yan boko wayayyu, muna da 'yan siyasa wayayyu. A nan jihar Kaduna muna da ɗan takara, ustazu, masanin Alƙur'ani, wanda yake jam'iyyar yake mai ya tsaya takarar gwamna a jihar nan. Da haka suna ganin abu ya fara zama musu kan barazana ne. Da haka mu abin da muke faɗi shine babu wanda isa ya zo ya ce zai hana mu magana. Ku buɗe idan ku da kyau, ku san me ke gaban ku, ku san suwa suke tare da ku. An daina siyasan mu tura wani ya daina wakiltar mu, an daina wannan. Me za ka yi mana ne ko me za ka yi ma yankinmu? Duk wanda bai tare da yankinmu, ba mu tare da shi. Shi kanshi ɗan takarar da ke jam'iyya mai cin bai fito ya ce shi a jarida tana nan, tarihi ya killace kuma an rubuta na ajiye, ya fito ya ce bai yadda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba? Bai faɗa haka ba? Me yasa bai taɓa rubuta petition a kan shi ba? Don an raina mana wayo? Don mu 'yan arewa mu san 'yancinmu ba?
Kamar irin wannan amsa da suka da yanzu, babu yadda za a yi wasu daga cikin irin manyan malaman da suke sa'annin daidai shi Mu'azu a maida mashi da martani, a ga mishi irin wannan abubuwan da yake faruwa, me yasa bai maida mashi?
Allah ya taimake ka baba, ka yi shiru, ka yi haƙuri. A wannan babin mu ne sa'annin shi, mun hutar da manyan malaman, kowa ya ja bakin shi ya shiru. In so yake su tanka shi domin ya samu girma da ɗaukaka a Najeriya, wallahi bai kai matsayin da za su yi magana a kan shi ba. Bai kai ba. Mu ne daidai da shi.
Kuma kun girme shi, malam.
Allah malam, shine magana ta gaskiya. Muna da 'yancin mu yi magana, muna da 'yancin mu faɗa. Yanda a gwamnatin Najeriya Da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda yake ɗan siyasa da wanda yake ba ɗan siyasa ba, yana da 'yanci na magana, yana da 'yanci. Kuma ina da 'yancin in faɗi ma al'umma abin da shine nake ganin daidai. Kuna ganin abin da ke faruwa yanzu a ƙasar nan, namu ne ke kai, ya ka ƙare? Eh? Namu ke kai, ya muka ƙare? In ba namu bane, me kuma zai faru? Mun ga fa abin da jama'an shi suka je suka gana da shi, yana yawo na zama sai a yarjejeniya akan abubuwan da zai musu. Ku da kuka ɗauko mana dakon shi kuke tallata mana, ku gaya mana wani yarjejeniya kuka yi da shi akan abin da zai ma arewa. Wani alkawari ya yi ya aka rattaba hannu, kuka rattaba hannu akan zai yi ma arewa? In babu, to ku bar mu mu yi namu, ku bar mu mu yi namu. Naka sai naka, mungun zama sai bare. Shi ne magana ta gaskiya kawai, malam.
Aka shi wannan malami da yake da mai tsoron kawo a yan uwan shi ko duk ɗan uwan shi na da mai.
Baba, ya ci gaba da bayaninka, ban dakale ka ba.
Abin da yake so ya mana kenan. Sai da aka ce za ka sha ya riga ma ya bada. Ana taimaka mana ku fahimtar da shi cewa bai gani a TV wani fasto ya yi magana a kan kamar da ya yi magana cewar lalle ne ba za su zaɓi wanda yake ba za su zaɓi musulmi ba, a nuna mashi haka ba.
Ya gani baba, abu ɗaya ne za mu gaya mishi. Ku gaya mun ɗan kudu guda ɗaya da ya fito yana sukan nashi. Mu kenan namu ya hau mu zage shi, su zage shi. Mu nasu ya hau su yabe shi, mu taya su yaban shi. Wai yaushe ne hankalinmu zai dawo jikinmu ne? Ko ba haka ba ne? Muna nan, shi yasa mu har in ka zagi ba Buhari ba, sai da mu ji bakin ciki da takaici ka zagi namu, duk da bai mana abin da muke bukata ba. Jama'a, gaskiya ce, maganar gaskiya ne, amma dai naka sai naka, mungun zama sai bare. Yawa, da haka wannan shine yaran. Ku yi naku mi namu, ku yi naku mi namu. Kwarai da gaske, wallahi malam, maganan gaskiya dole ne mu dubi wannan. Waye fara kashe ma arewa? Ba Obasanjo ba? Waye fara naka samu yan arewa ya mai da mu halin da muke ciki? Ba wai shin ba Bayarbe ba ne? Ko ba haka ba ne? Kamfanoninmu da suke nan jihar Kaduna da kamfanoni da suke mai jihar Kano da sauran jihohi da yankin arewa, wai shin waye dukasar da su ne? Kuma har yanzu wai yanzu har yanzu a zo ana gaya mana cewa wai wa yake da amana? Wanda a babin addini mutum ya cuce ka, a babin addini idan mutum ya cuce ka a babin addini, ka gaya ma ina ne zai ragar maka? A tarihin ƙasar nan so biyu kawai aka taɓa samun matsala a aikin hajji. Ku je ku bincika mai dalili. Duka hukumar alhazan an ɗauka an danka a hannun Bayarbe ne. Jama'a, kun banci magana? Duk jiha ku je ku bincika adadin waɗanda suka je aikin hajji bana, da yanda aka rinka nuna mana wariyar launi, saboda mai shugaban hukumar alhazai nasu ne. Na a wurin addini fa, inda duk wanda ya zo, ko Balarabe kake ko Bature ko bakin fata ko waye, ɗaya kuke, saboda ma ku zama ɗaya, kayan ku iri ɗaya ne, ba sauyi, kowa fari yake da sanye da shi. Amma a nan ma wurin addini mafi girma sai da aka nuna mana bambanci. Ka gaya mu, a rayuwa ne ba za su nuna mana ba? A rayuwa ne ba za su nuna mana ba?
Kuma har ka zo ka buɗe baki dagaje dagaje, ka ce wai za ka zagi malami, ka ce wai DSS kana so su bincike shi don ya magana akan, to mun dinka yin magana akan shi, ku tattara muku zuwa kurkuku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.